Premier Radio.
Kaimi akalla inuwar mata shirin Firimiya FM mu duba. Nagari na kowa da daidaya aka cimma dami.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku daga nan Premier Radio kan mita 200.7. Mun sake dawowa cikin yardar Allah da ƙoshin lafiya, kuma wanda ba su da lafiya Allah ya ƙare su da lafiya, mu ma masu shi ɗin Allah ya ba mu abin da lafiyar za ta ciyar. Ina tare da wadda muke gabatar da wannan shiri tare a kowane lokaci, barka da zuwa.
To Malama Samira, barka da safiya, fatana an tashi lafiya kuma za a yi ne cikin ƙoshin lafiya. Iyayenmu da ba su da lafiya da yarokinmu, Allah ya ba su lafiya gaba ɗaya. Allah ya sa ka fara aka yi, kuma Allah ya ƙara musu lafiya da ƙwarin gwiwa ci gaba da rayuwa cikin ƙoshin lafiya.
Amin summa amin. To ba mu faɗi sunayenmu ba, duk mun shafa.
To ai ni dai sunana Balaraba Salisu Kabara, ina tare da ku a cikin shirin Inuwar Mata a daidai wannan lokaci ta gidan rediyon Premier FM na garin kowa da kira muku malamai suna bayani akan al'amuran addini a wannan rana ta Juma'a a cikin shirin Inuwar Mata.
To masha Allah, to masu sauraro kun ji ɗan gabatarwa da ta yi ya nuna cewar yau akan batu na addini za mu bayani, musamman yau Juma'a. Kuma muna fatan cewar an waye gari cikin ƙoshin lafiya, an fara shirye-shiryen zuwa masallaci, ba sai lokaci ya ƙure a zo ana guje-guje a rasa sallar, wani ka ga sai raka'ar ƙarshe, wani ma ruku'un ma yana zuwa ana tayarwa ana ɗagowa da sauransu. To ya kamata a ce tun safe, tun daren jiya ma ka riga ka gama shirya komai. Wato daren Juma'a da daddare kenan na Alhamis, daren Juma'a ka shirya cewar yau ga abin da za ka yi, da safe in ka tashi ga abin da za ka yi, ga abin da za ka yi. Yanda za ka je wurin aiki ko kasuwa ko makaranta, ka fito da wuri ka tafi masallaci, ka samu kuma abubuwan da ake so ka samu a ranar Juma'a, har ma ka gudanar da wasu abubuwan wanda suka dace da ranar, saboda rana ce guda ɗaya a cikin sati take tare da kuma falala daban-daban da kuma ɗimbin lada daban-daban, kuma baka san a wane lokaci ba ne. Saboda haka ya kamata ka ribaci lokacin, ba ka tsaya kai sakaci kamar sauran ranaku ba. To bayanin da zamu yi kenan, kuma da wanne zamu fara?
To, ai kin faro bayanin a kansa za mu ɗora Malama Samira, kamar yadda kika ce masu sauraron mu kuna biye da mu, Juma'a babbar rana ce wadda ko baka je ka yi ilimin addini ba, an dai dan Hausa ne ka zaka ji ana cewa Juma'a ta babbar rana.
Tabbas.
Kowa ya yadda Juma'a babbar rana ce, kuma kowa ya yadda Juma'a wata rana ce ta musamman a cikin ranaku wadda Allah subhanahu wata'ala ya bambanta ta da ranaku. To don haka ita Juma'a nan dukka addininmu da al'adarmu ta mu ƙasar Hausa suna girmama ta. Dama Allah subhanahu ya ta'ala girmama ta, kinga addini ma ya girmama ta. To al'adarmu ma ta ƙasar Hausa musulmi mu ma muna girmama ta. Za ki ga an yi wa yara, ana nuna yara wannan Juma'a tana da muhimmanci, a yi musu kwalliyar Juma'a, a ce yau Juma'a ce. A da ana nuna yara ranar na da muhimmanci, ku je ku gaida gwaggon ku wance ko gidan kawun ku wane ko gidan kakar ku, duk ana nuna yara wannan rana ce mai muhimmanci.
Har a abinci ma an canza abinci.
Yawwa, har a da ni na sani tunda muka taso hatta ƙauyuka kowane gida ana cin nama ranar Juma'a. Malama Samira, kin ga a da ai binni kullun sai an yi miya da nama ko? To idan kana da dangi a ƙauye, to ci burin ki je ranar Juma'a ki ga ikon Allah. Za a siyo, za ki ga kowane mai gida komai talaucinsa in ya je sallar Juma'a nan sai ya dan kunso nama, ana suna ce mishi kashin miya, ba fa kashin bane, dan nama za ki ga ya to da shi da dan kashi, ran nan za a yi miya. Idan wadatarsa ta dan motsa, miyar taushe za a yi tuwon shinkafa. Idan wadatarsa bata kai haka ba, dole dai a sa nama a miya. Kowace irin miya za a yi dai a ranar nan sai an dan sa nama. Masu wadata ne sai a yi miyar taushe, tuwon shinkafa ran Juma'a. Duk Juma'a in kika je karkaranmu na musulmi Hausawa, sai kin ga an nuna miki wannan rana ga girmanta, har abincinta ma sai an sanja shi, an kyautata wa iyali a wannan rana.
Amma har yanzu a cikin gari ma akwai gidajen da suke irin wannan al'ada.
Kwarai da gaske, musamman manyan gidaje. Yanzu mu duk inda zan miki bayani, akwai gidajen iyayenmu da yawa za ki garan Juma'a an san ma me ake yi. 'Ya'yan gidan da ahalin gidan ma sun san me ake.
Za a iya yawanta abincin ma saboda wasu za su zo masallaci su shigo gidan su ci wannan abinci. Sannan za a canja shi da abin da aka saba yi wanda zai burge bako in ya shigo, ko kuma 'yan gidan ma sun san kawai Juma'a ta zo. Sannan kuma a nuna musu wanka da wurwuri. To amma Malama Samira, dama mun yi maganan wanka. Ko bari mu ƙara a maganar Juma'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisinsa yake faɗa cewa kowane lokaci yana da shugaba kuma kowane abu yana da shugaba. Sai ce a sayyidul ayyami, ita shugaban raneku gaba ɗaya, al-yawmul juma'ati. Ita ce ranar Juma'a. Yanda ka san kina da shugaba, ina da shugaba, garinmu na da shugaba, unguwanmu na da shugaba, har izuwa kankin kaina mai wani ma shugabar wani ce ko ke ma shugabar wani ce. To haka ita kuma Juma'a sai Allah ya naɗa ta ita ce sarki shugaba ta raneku, as-sayyidul ayyam. Shugaba ce ta raneku, kowace rana a bayanta take. Sai aka ce abin da yasa ta zama shugaban raneku, Allah ya ba ta daraja ta idi guda biyu. Kamar ita ce idaini, idi biyun da muka yi na babbar sallah da karama. To sai aka haɗe mana shi duk shekara sau biyu zaki samu ko kowanne sau ɗaya. To sai aka haɗe duk Juma'a in dai ka yadda ka girmama Juma'a ka ba ta haƙƙoƙinta, kamar kullun sallah kake yi. Sallar idi kai in kai. Sai kuma aka sauƙaƙa ma sallar tata. A maimakon raka'a huɗu da ake a zahar sai aka ce kai biyu, amma romanta ya ninninka.
Haka.
Kin ga a can baya kin yi magana fita a guje a ki zuwa da wuri. Dan Allah za ka bar wannan roman ya wuce? Dan uwana matashi. Mata an ba mu daman mu je masallaci ranar Juma'a idan muna da halin zuwa, kuma sannan idan za ki iya datse ka'idojin da aka yi miki na ke mace ce.
Shiga mai kyau, Mai kai, banda shiga cikin turmutsutsu, banda hayaniya da sauransu.
Yawwa. Ki fita masallaci tun kafin maza su fara zuwa, dokar ki ta farko kenan. Ke mace mai kuruciya. Amma in kin tsufa, ta tsufa tana tafiya a sunkuye da kyar, ba wanda zai ku zai kawai ma sai a dinga Allah ku ba babu guri. To wannan duk sanda ta fito ma, amma ita ma an fi so dai sunanta mace ta zo da wuri. Amma matashiya wadda take ganin tana kan kadamin matashiya ce ita, ba a hana ta zuwa Juma'a ba. Nana Aisha radiyallahu anha tana zuwa sallar Juma'a, amma tun hantsi take shiga masallaci, ba za ta fito ba sai bayan isha, wasu suka ce bayan magariba, wasu suka ce bayan la'asar, ya danganta dai tunda akwai sabanin malamai. Amma kin ga abin da ake nunawa, tana shiga masallacin tun wuri, ba a san ma tana cikin masallaci ba.
Halara a yawa.
Yawwa, kuma sannan ba za ta fito ba sai kowa ya gama fita. In aka ce bayan la'asar, kin ga aka yi sallar la'asar mewa kowa ya fita. In aka ce bayan magariba, duhu ya riga yayi. To amma dai mafi yawanci kin ga sabanin malamai yana zuwa, wasu sun ce sai bayan isha, wasu sun ce sai bayan magariba, wasu sun ce bayan la'asar. A da dai nuna mana cewar in ke matashiya ce, ki shiga masallaci da wuri, ba sai kina keta maza ba, ki zaman ki ki ibada. Sannan a ladduban shiga masallacin, ba za ki yi ado ba. Ke ba ki a kwalliyar Juma'a in har masallaci za ki, ba ki a kwalliyar Juma'an nan. Mai kwalliyar Juma'a a gida take, ba fita za ta yi ba. Ba za ki sa turare ba, ba za ki sa kaya masu ɗaukan hankali ba, za ki sa sutura wadda za ki rufe jikinki, ba tabarriji, ma'ana ba wani abu da zai girma ya ba wani sha'awa. To wannan shine ka'idojin da aka zuba wa ya mace. Sannan ba ki da ɗaga murya, ba gaisa da kowa akan hanya ki je. To idan muka dawo ɓangaren 'yan uwa matasa maza kuma, kada ka manta ka tabbatar samun wannan huɗubar da liman yake, daga sanda liman ya hau mumbari ranar Juma'a har izuwa sallar Juma'a, kana cikin ibadar Juma'a.
Kuma mala'iku suna nan.
Mala'ikun rahama sannan suke sun su ana fara huɗu ba kowane masallaci za su sako su mamaye ku. Ku ba ku gansu ba, suna kallon ku. To wannan huɗubar akwai rahama a cikinta. Akwai lokacin har wasu malamai ma sun ce wannan sa'a gudar da ake faɗa ta cikin Juma'a, wasu ma suna cewa ko ana hasashen lokacin huɗubar liman ne.
Amma da yawa ba a samu.
To kuma akwai lokacin da liman in yana huɗubar ake sa ran Allah zai amsa addu'ar ka in har kana zaune a wajen kai addu'a. To kai matashi, Me ya rage maka yar wata awa ɗaya ko biyu da zaka ware wa kanka ranar Juma'a, ka samu rabauta, ka samu kusanci da Ubangiji, sai ka tafi a guje. An yi raka'a ɗaya ka ce ka ci bati, wai ka rama ɗayan. Haka ma suke cewa mun samu ta bati.
Ikon Allah.
Bayan baka samu ruku'u ba, ai baka samu ma huɗu ba, ba a ce ka rasa Juma'a ba, amma dai baka same ta cikakkiya yanda dai take cikakkiya ba.
Ba a samu ladan da ake so a samu ba.
Yawwa, kai mata gibi. Sannan kuma yan uwana mata masu zuwa masallaci da ma matasa yan uwana da suke ji na, ke ma in kin ji ki faɗa mai gidan, idan ana huɗu ba, tun daga gyaran murya ki ce dan ki hana wani ko ki sa wani, haramun ne, kuma kin rasa sallar juma'ar ki.
Idan suna masallaci kenan.
Eh, in kana masallaci ana huɗu ba, daga inda liman ya fara ya ce inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inu.
To kar ki rinka ke an ce ki shiru kai
Yawwa, sai wata ta zo, salamu alaikum, ina wallahi ta zubar da tata, ta zubar da taki, kina ansawa. Ko wata ta zo tana bara, ki ɗauki abin sadaka ki bata, ta zubar da juma'a, ta zubar da taki.
Ko ki ga wasu na gyangyaɗi.
Ko tana gyangyaɗi, tashi tashi tashi, ana huɗu ba, kin zubar da juma'ar ki.
To fa.
Gara ma ki barta ta gyangyaɗin ta, ita ƙarshen ta sai ta samu rabauta da ta farka ta yi alwala. Ita dama Allah bai cika baya hukunci akan mai bacci, musamman a masallaci.
Amma shi ɗan nake gilma.
To amma ke da kika tashe ta, kin ruguza ku gaba ɗaya. Ba bari, babu dena, babu i, babu karkayi, ba komai, kawai shiru zaki.
An ce ki shiru.
Ke kanki ma ce akai ko lazima in biki ba ba laifi. Kin shiru kawai, ki ji wannan hudubar, ita ce babbar ibadar farko ranar Juma'a. Kin shiru.
Da masu zuwa su tada nafila.
Yau ki zauna ki nitse. To ita ma nafilar malamai sun rarrabu akai, amma dai mafi karanci akan mazhabin da muke ya fi nunawa karki nafilar. Mu dai mazhabin mu na nan Magrib ya fi nunawa karka yi nafila in liman ya fara huɗu ba. To amma akwai mazhabi wanda kuma suke nuna cewar in ma kayi ba laifi.
Ba laifi.
Amma mu dai mazhabin mu ta fi nuna mana kar a yi nafilar, ka haƙura, wannan shi kansa zaman jin karatun yana da lada ƙarshen ta ko ya fi ma na nafilar.
Ai akwai sako sosai da limamai suke isarwa ta wannan huɗubar da ake. Za ki ga yawanci ko wani abu ne da ke faruwa a zamanin, ko kuma wani abu ne da suke son su nisar, ko kuma a'a wata tunasarwa ne. Akwai dai sako ne da ake son ka fahimta, ba wai kawai zuwa ne ka zo ka zauna ba. Kuma lada kake samu in ka tuna cewar mala'iku suna wurin, ana rubuta maka lada duk zaman da za ka yi har ka tashi. Kana samun lada.
Kwarai da gaske.
To aiko bai kamata kai wasa da damar ka ba.
To kuma kin ga wannan huɗuba ta samo asali tun lokacin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Shi kansa ya huɗuban nan ta Juma'a, sai na Abubakar yayi, Usmana, Ali, Umar, har muka zo nan shine tabi'i tabi'i da ake cewa ko bi ihsani ila yawmiddin. Wato har zuwa ƙarshen kai rayuwarka, tabi'i tabi'i na tun daga kan annabi a sauka a sauka har zuwa inda kake gani da inda kuma ka gama ka tafi. To duk ana bibiyowa ne. To kin ga huɗuban nan abu ne mai girma.
Tabbas.
Abu ne mai girma, kuma tana amfani kamar yadda kika ce da yadda yanayin zamani yake, saboda in kin duba hudubobin na lokacin sahabbai, na lokacin annabi, zaki ga ana kiran ya ayyuhal muslimuna, ko ya ku musulmai, ku yi kaza, ku yi kaza, ku bar kaza, ko. To kin ga a lokacin nan ana ta kiran musulmi ga abin da za su yi, ga abin da za su bari. To har aka zo kan sahabbai, musuluncin ya mamaye sosai, sai a ce ya ku muminai. To irin wannan kin ga har aka zo yanzu, za ki ga wani lokacin ma in wani ciwo ne ya shigo, za a sa limamai su shigar da yadda mutane za su kula su samu kariya cikin sauƙi. Idan wani abu ne na yanayi na rayuwa wanda ya shafi addini da zamantakewar mu, duk ana sa limamai bayan sun faɗi Allah da ma'aiki, sai a ce kuma ana so a wannan hudubar ya kamata duk da kansu ma suke duba su ga ya kamata yau a ce kowa ya kula, ya lura da kaza, yanayi ya canja yanzu, ana zafi ana sanyi, to kowa ya san yadda zai yi rayuwarsa, kar ka fada wa zafi sanyi bai zo ba ka shiga cikin wani yanayi.
Suna sawa,
To irin wannan kin ga duk limamai suna sawa a cikin hudubar su. To kin ga a amfanin rayuwa ma in ka zauna zaka ji wannan hudubar, saboda idan liman yayi a nan ba lallai ka ji shi a wani wajen ba.
Ko masallacin da ke tsallake in ka ji zaka ji huɗubar su daban.
To kin ga ka amfana, so ake a rarraba hudubar a garin, kowa ya ɗau nan ya ɗau can, sai a hada ilimin guri ɗaya, kowa ya samo can ya samo kila wanda zaka zauna da shi yau masallacin mu huɗuba kaza muka ci, kuma ai kaza akai. Kaga kun karu da juna, kun ilmanta da juna. Sannan kuma aka ce duk wanda ya yi wanka ranar Juma'a, Juma'an nan saboda girmanta, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da ya ba mu wankanta. A cikin wanka na musulunci, wankan Juma'a yana nan a ciki. Wanka na musulunci guda biyar ne.
Daga ciki akwai wankan juma'a da wankan idi. Wankan idi daga shekara sai shekara, wankan juma'a ana so duk mako ka yi wannan wankan. Duk kuma wankan nan gaba ɗaya iri ɗaya ne. A mata akwai nifasi, akwai haila, akwai janaba. A maza akwai janaba, mata akwai wankan juma'a, akwai na idi, maza ma akwai wankan juma'a, akwai na idi. Sai kaɗin su wankan shiga musulunci shine na shida, wanda sai san da ya faɗo. To wannan wankan juma'ar, kai matashi ma ka tashi da wuri, aka ce man ta sallah yawmal juma'ati, duk wanda ya kasance ranar juma'a yayi wanka da niyyar wannan wankan juma'a, sun malabisa siyabahum sun masha'inil masjid, ma'ana ya sa kaya masu kyau, masu kyau kawai ya ji a kansa wannan kayan dan juma'a na sa su. Ya kawo turare, namiji kenan, ya fesa mai ƙanshin daɗi wanda duk inda ya gifta za a ji daɗin ƙanshin nan. Har ya je masallaci mala'ikun rahama suna jin ƙanshin nan. Aka ce gafarallahu lahu ma baina juma'a ne. Allah zai gafarta maka a tsakanin wa'annan juma'o'in guda biyu. Dan Allah idan ka samu haka kullum kullum kullum, aikin kana cikin gafara. Duk fa a cikin roman juma'a yake fa, kuma a lokaci kalilan.
Ga kuma ladan ma wannan dubban mutanen da kuka yi sallar juma'a nan da su, wannan ladan nan na samun jam'i.
To
shi ma idan ka duba ai ba karamar falala ka samu ba.
To ga kuma ladan jama'a da ake sa ran ana karɓar addu'a. Mu ɗinnan duk mabukata ne. Ko me kake da shi mabukaci ne kai, akwai buƙatar da kake santa a wajen Ubangiji, babu mai maka kuma wannan buƙatar sai Ubangiji. Idan da zaka isa da kanka zaka iya kanka, sai ka ga ƙarshen ta wani abu ne a ganin ka kamar ɗan mitsitsi, amma fa Ubangiji Allah subhanahu wataala shi kadai zai iya maka. To kuma duk inda aka ce akwai falala, in ka kira shi zai amsa, in ka roƙe shi zai baka, ba sai ka ɗan fare a nan ba ɗan lokaci kalilan. To ya kamata dai yan uwanmu maza mata mu kiyaye da darajar juma'an nan, mu bata cikakken darajarta, mu bata cikakken lokacinta, mu bata cikakken haƙƙinta, saboda mu ma mu samu abin da muke so a wajen Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah ya rabauce mu da alhairai da albarkacin juma'a.
To amin suma amin. Kira dai da zan sake yi kafin mu bada layin waya shine, idan muka duba a baya musamman masallacin gidan sarki na nan cikin gari, za ki ga dattijai da safe sun shirya sun tafi masallaci. Duk inda 10 ta yi, 11 ta yi, suna masallaci. Suna zaune, maza ma ba fa mata ba. Suna zaune ana ta da lazimi, ana ta dai ibada dai a cikin masallaci har lokacin juma'a yayi, har a sako juma'a, wasu ma sai la'asar,
wasu ma sai la'asar za su fito.
To ashe akwai falalar zuwa da wuri, ashe ba kawai ka je ka zauna bane a masallaci. To in ka kwatanta shi da wa'annan samari har ma da magidanta, zaki ga wai ba za a shirya a tafi masallacin nan da wuri ba sai lokaci ya
kure. Har mamaki suke ba na ga suna gudu.
Wallahi ne ma abin na ban mamaki, abu sau ɗaya a sati.
Gudun ma na menene? In ka san tunda ka ga me yasa ma ka bari ka makara kai gudu ka tafi da wuri?
Me kake yi tun safe maka tsara cewa zaka je masallaci ba, kuma ga masallatan nan da yawa. In baka samu nan ba za ka samu
can. Haka yake. Kuma a matsayin mu na ƙasar musulmi, aikin mu ma da ake yi kamar ayyukan na ofisoshi an yanke maka shi ranar juma'a dan baka samu dama zuwa masallacin juma'a. Mahukuntan mu na can farko da suka ba musulunci kima fa suka yi wa juma'a haka fa. Ba wai dan wani abu ba. In aka yanke maka aka ce ka tashi 12 daga aiki, kaga dai kana da lokaci isasshe da zaka je gida ka shirya ma, amma haka ne. Wasu kuma zaki ga ma sun taho da shirin su na juma'a. Ana tashi daga aiki dama sun san ba sai sun koma gida ba. To me zai hana haka a kasuwannin mu? Sannan akwai wani abu kafin mu buɗe layi.
Kafin ma ki tsallaka, a kasuwan ne ma zaki ga masallaci yana ji, wai sai ya ce miki yana jiyo huɗu ba daga masallaci, saboda haka ba sai ya tafi masallacin ba, yana nan a gaban shagonsa ko gaban teburinsa ko gaban wane ne, sai ya ji an tada sallah sannan kawai shi ma sai ya tada kabbara. Amma ba zai rufe shagon ya tafi masallaci ba, ya je cikin haraba ya samu wannan ladan na sauraro, zai ce miki yana jiyowa a cikin loudspeaker.
To bari ki ji Malama Samira. Ai nan gurin ma kin zo wata gaba wadda ita aya guda ce, sura guda ce Allah ya saukar da ita, suratul Juma'ati. A cikin suratul Juma'ati Allah ya kira ga musulmai ya ce ku bar ciniki ranar Juma'a. Idan lokacin sallah ya yi, ku bar ciniki a wannan lokaci har sai an idar da sallah. Idan an idar da sallah, kowa sannan ya koma kan ciniki. To akwai daidai lokacin da ake so a datsa siye da siyarwan ma. Amma yanzu wani a bakin gurin kayansa yake, a nan zai, in yana da masallaci kusa da shi, a nan zai sallar kuma yana cinikinsa, ana huɗu ma yana ciniki.
Yana ciniki.
To wannan cinikin nasa haramun ne. Sannan kuma ba shi da juma'a tunda ana huɗu ba yayi ciniki. Tunda sura ce Guda Allah ya saukar suratul Juma'ati, kuma a cikinta Allah ya yi wannan jan kunna. Saboda a lokacin nan da musulmin dama ake an ga sai su zo su a lokacin ana baza kakin san lokacin in yan gatan musulmi, lokacin manzo sallallahu alaihi wasallama, su kai tsaye Allah zai sauka musu da hukunci, ba sauran wani kame kame. Daga Allah subhanahu wata'ala ya ga sun yi abin da bai kamance su a addinin musulunci ba, sai a sauko musu da aya, sai kaga sun nutsu. To a lokacin nan shi ma gani aka yi an baza kayan ciniki, aka ga kuma juma'a bai kamata a yi mata haka, kaga su lokacin ba su sani ba. To kawai sai aka yi sauko da wannan aya, aka yi musu doka. Saboda haka sai ya zama doka yanzu a ƙasashen musulmi na gabashi waɗanda suke kamar irin su Saudiya, ba inda za a yi lokacin juma'a a ga kanti ma a buɗe. Ko a buɗe yake ba mai sai da kayan, za ka zo ka ɗauka ne, in ko ka zo ɗauka dama abin da ka zo yi kenan, ba ruwansu. Ba ma yanda za a yi ka ga wanda zai maka cinikin bare a yi shi. To yawa, to mu ma a lokacin nan akwai limamin da ya haka a Kano, Allah ya masa rahama, Malam Isa Waziri, sanda ya zama limamin masallacin birnin Kano, sai da ya wannan dokar. Ko littafi a lokacin nan akwai littattafai ake siyarwa a bakin masallaci. Duk wani littafi na addini da kika sani, in kina neman sa kika je masallaci, bakin masallacin Juma'a daga ɓangaren gabas zaki same su, ana ce gumma yan littattafai, hadisi, alqur'ani, kitabu suna komai. To su kansu kaga dai karatu za a ciki ko? To in Juma'a ta yi ƙarfe 11 da aka yi amfani da ƙarfe a nan mu binni, 11 zuwa 12 kowa ya rufe kayansa ya daure. Ko littafin ba za a siyar ba, ko carbi ba za a siyar ba. In ka zo da shi ka zo da shi, in baka zo ba Allah ya ji Malam Isa Waziri da ya limamin Kano haka yi wannan dokar. To da a ce an bi da wa'annan dokokin da an ji daɗi. So sai ya zama a wannan lokacin area masallaci ba sai ba siyarwa, sai an sauko daga masallaci, sai an idar da sallah, an gama addu'o'i, kowa ya fito. Saboda haka ayat ta ce ku bazu a bayan ƙasa kuma ku nemi arziki. Haka ayat ta ce. In kun ga an gama sallah an yi addini, to kowa a watsu, kowa ya je inda zai je, an gama da wannan lokacin. Amma wannan lokacin na Ubangiji ne, a tsare shi, ka a siye ka a siyarwa. To amma yanzu fa kuma wallahi Malama Samira, a shekarun baya da suka wuce a wannan lokacin ta dokar Isa Waziri, idan ba sai ta shiga cikin gidaje ba. Gidaje a area mu ta cikin masallacin cikin birni eriyoyin mu akwai inda suka dinga rufe abincin siyarwa sai an sako daga masallaci. Saboda me? An ɗabbaga dokar kuma an faɗakar da mutane manufar abin. Ko a gida kike sai ki ci a'a sai an zo wai a bani abu kaza, sai an sako. Sai dai ka ajiye kwanan da ka je siyan abincin sai an sako din. Ni na ga waɗanda suka yi haka a nan area. To kin ga in aka tafi aka da ba a ji daɗi ba. Kowa ya kiyaye in abin da ba zai iya baruwa ba ne. To wannan dama, amma dai abin da za a je a kasa shi a ce kawo kaza na kaza ne, ba na kaza, ga canjin ki ga waye. Kin ga an shigo da wani abu wanda kuma ce aka yi dama dukkan wata magana ko wani wasa ko wani ciniki dukkaninsa ya zama wasa a lokacin Juma'a.
To tunda dai muna kan wannan gaba, masu sauraro dai muna nan tafa gare ku, amma dai muna kan wannan gaba sai kika tuna min da mata masu yin ayari a tafi gidan biki, a tafi gidan suna a daidai lokacin da ake tsaka da wannan sallar Juma'ar.
Ai abin da shi ma isa da yawa a baya na ga yanzu dai abin ya dawo, bana jin daɗin haka. Da 'yan uwanmu mata za su ke da zaki bikin kakki sa shi Juma'a. Nan mu zan kira 'yan uwa mata, ke da zaki bikin ki yi haƙuri kakki Juma'a, ba sai kin ce a zo za a fito ba. To shi ma zan ƙara tunasar da 'yan uwanmu waɗanda suka sani a baya duk a wannan lokacin da yake da na gaba kan ga zurfin ruwa ana karawa da Malam Isa Waziri yayi wannan dokar, sai abin ya sauko ya daɗa shigowa cikin unguwanni mu na shashin mu, sai aka daina biki ran Juma'a. Ba na mantawa. Sai aka daina biki a wannan lokacin kuma ran Juma'a. To an ce a bar kaza a bar kaza, to shi kuma mata da suke fitowa lokacin biki fa, sai aka mai da biki ranar Asabar, aka cire shi ranar Juma'a. Da aikin ga al'adar mu yini ran Juma'a ake yin biki. To sai aka cire shi a wannan lokacin. Shi kuma shi ma Allah ya masa rahama, Malam Nasiru Kabara shi ya fara wannan dokar ta cikin gidansa. Ya ce an daina biki ranar Juma'a, duk abin da za ku yi kuka yi Laraba, to a ƙyale Juma'a, a ƙyale Juma'a, Asabar a zo a yinin bikin. Saboda mata su daina ketowa lokacin masallaci, tunda duk mu muna daura da masallaci, suna ketowa don sun taho gidan biki. To an hana kawai a zoran Asabar.
Shi ya fara wannan dokar. To amma kin ga yanzu da yake duk waɗanda suka yi dokokin su ma su tafi ƙasa ta rufe musu ido, kuma ba a daddabbaka ba, gashi an dawo ana ta yin abubuwan. To anan dai ni dai ina kira ke a kankin kanki sai ki kiyaye kawai. Sai ke ki kiyaye. Allah ya sani ban cika san ba na jin daɗin biki ranar Juma'a.
Ba shi da daɗi.
Dan in bai zame mun dole dole ba ma na zuwa ne. Allah ya sani.
Ai ko fita ko unguwa ce ma ranar Juma'a ba ta da daɗin zuwa. Saboda za ka tarar da motoci an cinkoso.
To garin duk ya cunkushe, kai kanka baka jin daɗi.
Baka jin daɗi. Duk abin da za ka yi ka ƙoƙari kawai ka bar shi ko Asabar ko kuma Alhamis in ma har ta kama, amma Juma'a daman ba ta da daɗin ma fita, bare a ce kuma har za a je wani taro wanda zai haɗu da maza a rinka wannan turere ne.
To kin gani, to an ce ma ki fito ibadar ki kiyaye kanki, kuma sannan sai ki to biki ko sai an ci ado da kwalliya ko sai an yi ado an yi kwalliya. To kin ga an ce ki fito ki ado ranar Juma'a, to kuma ke kuma kin ci ado kin yi kwalliya. Malama Samira, idan muka dawo ɓangaren yan uwanmu mata a cikin gidaje, wata na ta to ni yanzu ba zuwa masallacin nan zan ba, ko ba zai bar ni ba. Eh, in bai mijinki ba mai son aje masallaci ba ne, ba ki ma da lokaci, kuruce ki bata baki ki je masallaci ba, da hidindimu mai wa kina da ƙananan yara, Allah baya ɗora mutum abin da ya fi ƙarfinsa. Zuwa masallacin mace ba wajibi ba ne, amma idan har ta wajabta wa kanta babu laifi. Namiji ne yake wajibi fa a kansa fa. In har bai sallar Juma'a ba ɗaya biyu, wancan roman da aka faɗa to kuma za a samu akasin sani a gare shi. To kin gani, to amma kina da abubuwan yi da yawa hajiya a gidanki. Kada ki manta Allah subhanahu wata'ala dama in yace wal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati ko wazakiruna Allah ko, to ya faɗa dukkan abin da ya ce.
In ya faɗi namiji sai ya ce
muminai mata, saboda a lokacin nan sai a ce mumini wal muminina wal muslimina, sai mata suka samu Nana Aisha suka ce su sun ji kowane romo sai a ce muminai muminai, banda mu mata ne. Sai ta faɗa shugaba, sai ya ce har da ku mana, ai duk abin da namiji zai yi na neman lada akwai hanyar da mace ita ma za ta yi ta samu irin wannan. To kin ga kenan ke ma ba a baki a baya ba. Idan biki je masallacin Juma'a ba, wallahi a gidanki sai ki samu roman Juma'a. Da farko ga shawara ta farko, idan da masallaci a kusa da ke a gidan da kike jiyo huɗubar su ko sallar su, hajiya a daidai wannan lokacin da farko wankan Juma'a ko ba kya zuwa masallaci, yi abinki ke a matsayinki na mace. In yar uwa ce mai fita aiki, yi wankan ki ki fito aiki. In kuma dama a gida kike a zaune, yi wankan Juma'ar da niyyar wannan wankan Juma'ar. In kina da masallacin da kike jiyo huɗubar su da ta da sallah da komai, sai ki yi alwala lokacin da za a fara huɗuba ki zauna.
Tana saurara.
To wannan sauraron huɗuba ke ma za ki rabauta da shi. Sai dai ba za ki bi sallar jam'in Juma'a a gida ba. Bata halatta ba, babu ita. Amma idan aka gama huɗuban nan, kina zaune, liman yana ta huɗubarsa kina ta ji. In kina da addu'o'in ki kina ta yi, in kina da ƙananan yara kin zauna da su kusa da ku kin hana wasa a lokacin, kin ga ke ma kin wa Juma'a aiki. Ce Juma'a ce fa ku taho mu addu'a, ba wasa ake ba yanzu. Kin ga kin fara nuna wa yaron ki cewa wannan ranar tana da muhimmanci, kuma wannan lokacin yana da muhimmanci. To na san kuma Allah zai murna da hakan da kika yi. Idan aka idar da huɗuba, aka tada sallah, ki ci gaba da addu'o'inki, limamin yana cewa assalamu alaikum sai ki tada sallar ki kuma ki yi azhar. Kin ga kin samu roman lokacin Juma'a ko biki fita kin je ba. Me yiwa Allah sai ya miki abin da ya fi wadda ta je ta wasa ko ta yi surutu wajen wadda ba ta da komai ita. To kin ga irin waɗannan zami ta bi. Sannan ƙudure yau hatta mai gidan kan ya fita sai kin masa kwalliyar Juma'a. Ki daure ki masa karkata ka kafin ya tashi ma ke kin yi kwalliya. Sai ya tashi ya ga kamar ba ke ce ba.
Inda yara su ma a musu kwalliya.
Yawwa, kin ga dama ya dai wance ki ce wallahi kwalliyar Juma'a ne maka. To ai kin ga kin ba wa Juma'a ke ma wani abu daga gare ki a cikin gida. Kuma a ce ki daure yana fita ki cire kayan ki nade ki mai da su inda suke, kin ga Allah ya san dan shi kadai kika yi. To kin ga wannan hanyar ma wata hanya ce a gurin mata mai tafiya. Sannan abincin gidanki ma daure ki wani canji wanda zai burge mai gida ranar Juma'a, ki faranta masa, ki faranta iyali ranar Juma'a. Kiga ke ma kin ga kin ɗau wannan layin.
Gaskiya ne.
Sannan in yaran kin dan fara tasowa, ɗabbaƙa su a zumunci a ranar, tunda Allah ya ce yana son zumunci, wanda ya zumunci yana tare da shi, wanda yanke zumunci ba. To kin ga sai ki amfani ke ma da wani dama, Allah ya yarda da ke.
Haka.
Kai wane, riƙe hannunsa, ku je gidan Anti Samira, ku ce ina gaishe ta kaɗai.
Haka.
Ko in Allah ya hore miki, Anti Samira tana son turaren wuta, sai ki dan ba turaren wuta a kai mata.
Haka.
Kin ga in ta kunna Juma'a nan ta ji kanshi yaya, mai gidanta ya ji kanshi yaya. To irin wannan, to sai ki ga akwai abubuwa waɗanda mu za mu ta shigo da su, ba doka aka yi mana ba, ba ci aka, amma kwatankwatawa da ranar yasa.
Akwai masu dafa wake da shinkafa ranar Juma'a su masu bayar sadaka.
Kwarai da gaske malama, wasu su tuwo, wasu su gashi nan dai iri daban-daban, ko abin da Allah ya masa ya ce yau saboda Juma'a ne haka. Yanzu idan kamar ke mai fita aiki ce, in kika girmama Juma'a ranar, ki kisa kwalli, in ke mai sa kwalli ce, ki ɗauko hijabin ki mai ɗan girma ki sa, ko dai ki wata shiga wadda dai ba za ta nuna kwalliya a tare da ke ba, saboda girman Juma'a ba ki da yanda zaki fito, amma saboda girman ta kika yi, wani ma har su sa ɗan abin ɗaura fuskan nan misali. To duk wannan kin ga dai kina yin ne iya abin da shine zaki iya wa Juma'ar, baki da yanda zaki sai wannan din. To shi kuma Allah subhanahu wata'ala yana kallon ka da niyyarka ko?
Haka.
An ce Allah subhanahu wata'ala baya kallo zuwa surorinmu ko wata dukiyarmu ko wani asalinmu, kawai da zuciyarmu yake kallo ya amfani. Duk abin da kika ɗaure a zuciyarki, insha Allah da shi Allah zai miki amfani, ya zartar miki da hukuncin da ya dace. To kiran dai da nake ga 'yan uwanmu mata kenan. Kuma Malama Samira, bari a sayyidil wannan ɗin nan, bari in ba wa mata wata sadaka wanda ina sa ran ya zama duk mako akwai wani abu da za mu ɗora mata a kai su haddace kafin satin su ɗora 'ya'yansu. Kin kamar yadda muka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce as-sayyidul ayyami ko as-sayyidul ayyami, ita ranar Juma'a, inda Allah yawmul juma'ati, Allah daga wajen Ubangiji ita ce shugaban ranaku. To sai aka kuma a gaba kuma sai aka ce as-sayyidul istighfari. Ba muna ce ana ce istighfari ba, to ita shi ma yana da shugaba. Duk yanda za ki kai wa Allah laifi ka tuba, to akwai shugaban tuban ma. Shi fa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rarrabe mana komai, komai an faɗa mana in kaza akwai kaza ga shugabansa. To shi sayyidul istighfari sai aka ce ka ce Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqatani wa ana abdika wa ana ala ahadika wa wa'adika mastata'atin a'udhu bika min sharri ma sana'atin abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi zambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Da aka ce maka as-sayyidul istighfar, sai aka ce aqulu, ka ce wannan abubuwan da na faɗa. To in dai zaka karanta wannan musamman a yammacin Juma'a, ka yi wannan, sannan ka zo ka ɗora dukkan azkar da Allah ya nufe ka da yi, hailala, salatin Annabi, kuma istighfarin ne, amma wannan a ce zaka samu karanta kamar sau uku. To in har kullum zaka yi wannan, safe ka yi da yamma, to insha Allahu kana daɗe wankan laifi da wanda ka sani da wanda baka sani ba. Shi shine shugaban istighfari. Duk wani tuba, to wannan in dai zaka yi, ka yi wa Allah kalmar da zaka tuba, to wannan ce Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta. Kana nuna Ubangiji babu wani sai shi. To kana kuma tuba gare shi da irin laifin da ka yi, da wanda ka sani da wanda baka sani ba. To shine shugaban istighfari. To kamar yadda muka ce, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mana komai da shugabansu, watanni ga shugabansu, raneku ga shugabansu, darare ga shugabansu. Shine Lailatul Qadar nan da muke ta faman nema duk azumi in ya zo. Duk wani dare na duniya Lailatul Qadar ce shugabanta. Raneku bayan ranar Juma'a kuma raneku waɗanda suke kwana da wuni, kwana da wuni, ga sunan su ne asharta ayyami ko kwanaki 10 na Zulhajji. To kin ga duk kowanne fa Allah ya fitar mana, in muka bi wa'annan Allah da sai kaga a shekara kana da komai. Sannan kuma ga watan da muke ciki, shugaban da aka watan da aka haifi shugaban shugabannin komai din ma, wanda ya samu a kowace turba. To irin wa'annan abubuwan, Malama Samira, su in muka duba sun Allah ya so ya yadda za mu zamanto cikin rabauta daga ɓangaren addini, kuma za mu zamanto in Allah ya so ya yadda muna ƙara daraja kanmu da martaba kanmu, Malama Samira.
To za mu je ga masu sauraro akan lambobinmu na 091 24475820 da 07025090005. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka da warhaka.
To barkanmu dai, barka da Juma'a.
To barka ka dai malama, barka ka dai. Alhamdulillah, suna na Samani Hassan Lega.
To.
To malama, gaskiya kun ɗauko maudu'i mai kyau, kuma ba abin da za mu ce sai godiya. Duk abubuwan da iyaye da kakanni a tura ma kai, wallahi da yawa a babban.
Na'am.
In ba zan manta ba, akwai uba yake a gona har 8 na safe in ya tafi masallaci baya dawowa sai ya yi sallar la'asar.
Haka.
Yanzu da yawa mu da sauran jama'a ba su dace irin wannan abubuwan ba. Abun kunya, abun haushi, ba a tafiya masallaci, musamman na kusa da masallaci. In kuke la'akari da irin wannan sun fi kowa makara. Wani lokacin fa sai liman an tada sau, zaka ga mutane suna gudu suna
Haka ne. Ana ta gudu ba. Haka.
Kuma da a kusa da masallaci irin wannan abubuwa ne wanda bai dace ba. Kuma abun haushi, ka ji mutum yana kusa da kai ko yana magana, wanda babban laifi ne ga masallaci. Kai kanka wanda kake kusa da shi kure ne a ce ka gyara ko ka ce yi shiru.
Haka.
Kuma yana da cikin matsala.
Haka.
Irin wannan abubuwa dole sai mun gyara gaskiya. Allah ya ba mu lafiya.
Amin ya Allah. To Allah ya karɓa mana, Allah ya sada mu da albarkaci da rahmat Juma'a. Allah ya karɓi ibadunmu a wannan rana mai albarka.
To 09124475820 da 07025090005.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum assalam.
Malama Samira, barka da safiya.
Barka ka dai.
Ina tare da 'yar babu Abdulkadir.
To yar baba, barka da shigowa.
Barka ka dai Malama Samira, barka kuma da Juma'a.
Barkanmu.
To wannan dai don ina zaune ina sauraron ku Malama Samira, Ubangiji Allah wannan malama Allah ya mata albarka.
Amin.
To muna yi ƙoƙarin bakin ikon da Allah Ubangiji ya ba mu.
Alhamdulillah.
Masallaci muna zuwa, amma yanzu an tsufa ba kafa Malama Samira.
Allah ya ƙara lafiya.
Sadaka ana ƙoƙari.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin, Ubangiji Allah ƙara annabi daraja, Allah ya muku albarka.
Amin, mun gode.
Allah ya muku albarka. Allah sa a gama lafiya.
Amin.
Amin, mun gode Hajiya yar baba. Allah ya ƙara lafiya.
Allah ya ƙara lafiya. Assalamu alaikum.
Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Anti Samira da malama, barkanku da wannan lokaci.
Barka ka dai.
Abbatin Laifiyar zaki garkuwar ɗan goma.
Na'am.
Gaskiya ne mun ji abin da malama ta tattauna a kai, ba abin da za mu ci wa malama sai dai Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah.
Saboda gaskiya akwai wani dattijo da kuka sani a unguwarmu, wallahi duk ranar Juma'a tun safe yake shiryawa ya tafi masallaci, ba zai dawo ba sai magariba.
Haka.
Gaskiya Allah ya saka wa da malama da alkhairi. Fatan kuma wanda aka yi domin su za su kuma su gyara.
Allah ya sa.
Fatan malama za ta sauka gida lafiya.
To mun gode madalla.
Muna godiya sosai.
To kamar yadda
Assalamu alaikum.
Wa alaikum Yau dai ya magidanta suka tsarewa mata waje ne.
Alaikum assalam.
Yau magidanta. Eh?
To, Amar ɗan kuɗin da Katsina.
To barka. To barka dai.
Fatan alheri.
To mu ma haka. To mu ma haka mun gode. To
Shi fatan alkhairi ya bugo
eh to mun gode wa dan Wudil ko daga Katsinawa.
Na'am.
To kuma Malama Samira, kafin mu Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Malamai, barkanku da aiki.
Hawa, barka dai.
Barka ka dai.
To kuna magana da Usman Rigafat.
To Rigafa da barka dai. Kibiya ko?
A Kumbotso.
A Kumbotso ne Rigafa da?
Eh.
To fatan mu kowa ya tashi lafiya.
To mun ji abin da kuka tattauna.
Na'am.
Allah ya taimaka kuma Allah ya ba mu ikon gyarawa.
Amin amin.
To a tashi.
To Allah ya sa.
Fatan mu duk waɗanda kuke tare da mu kuka ji ku ƙara daga inda muka tsaya.
Insha Allah.
Ku dinga ɗora matasa akan wannan nau'in na tafiya masallaci akan lokaci. Aƙalla liman ɗin nan ya daɗe yana huɗu ba ya minti 15, da wuya liman ya minti 30 yana huɗu ba.
Da sallar Juma'a da huɗubar gaba ɗaya ba za ka ɗauki awa ɗaya ba. An gama. To don Allah ba ka sadaukar da wannan lokacin ba, a yi ta ɗora matasanmu a kan wannan, sai ka ga an samu an rabauta, addu'o'inmu su samu su ta karɓuwa, kuma mu'amalar mu ta gyaru.
Ga wata waya.
To bismillah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
To ta zo ta tafi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum
Assalam.
Kai tsaye kuna tare da Ibrahim mai karkaci ta dare na layin Ma'arafa Islamiyya, ɗaya daga cikin yankuna na mafita.
To Malam Ibrahim, muna jin ka.
Almajiri. Na ce ina so in ji hankali da Allah, ku ji hankalin iyaye na gida.
Na'am.
Kun ga yau Juma'a da za ku shiga cikin unguwanni haka. Za ku ga ko su raba sabis ko su raba bal. Kun ga kwata tana fallaɓar wa mutane.
Yara.
Dan ni na sha ganin irin wannan, kai musu magana kuma iyayen suna ji ba za su yi musu magana ba. To dan Allah.
To ai wannan maganar taka malam, in ma mun magana ya kamata a ce al'umma suna da haƙƙin kulawa akan wannan. Na'am, abin da yasa na ce haka Malama Samira, idan har al'umma wajen za su tattaru su haɗe kansu, su ga in lokacin Juma'a yayi kowa ana kai ku zo ku tafi masallaci, kai ku zo ku wannan wani aikin fa na al'umma ne, su za su yi kansu wannan abun. In yanzu an yi magana, in wani gidan sun ji wani gidan ba su ji ba, amma yayin da al'umma iya gurin suka nuna cewa ba su yadda da wannan abun ba, to in Allah ya yarda ai kowa in ka ce iyaye, idan al'umma ta haɗu kowane gida aka fito da wani mutum aka haɗa matsaya guda ɗaya, to za a samu in ba ɗan wancan gidan da na makocinsa da za ka ga kawai ba dan kai aka yi ba, dan kowa aka yi. Ni shawarar da zan baka kenan, ku al'umma wurin ku za ku yi ƙoƙari ku tsaya wa kanku na yi wa dan da akwai kaga ai sai ka ga mutum ɗaya ta yara 10 sun tafi masallaci a gabansa. To duk wannan abubuwa ne na da masu kyau. Sai ya tsaya ya ce kai ku fito, kai wane, kai wane, maza je kai sako kayan juma'a ka zo mu tafi. Wani babba ne zai tsaya ta sa yaran a tafi. In an dawo ya tuso su su dawo. To kin ga idan aka ce za a ɗau wannan ai za a gyara. Don haka malam za muna fatan iyayen sun ji kuma za su gyara, amma ku ne iyayen farko wa'anda ku ne kuke ganin yaran a waje. Mewa uwa bata san abin da ake ba ma tana cikin gida. Ana bal ko sabis, mewa bata sani ba. Wata ma kila in mai ƙoƙarin ce ta ce tafi masallacin, to idan ba wani babba da zai aza shi ya fito ya ga ana wannan abin ya tsaya. Amma idan da manyan wajen suna ƙoƙarin tattare 'ya'yan a tafi masallacin da ake kusa, to sai kaga in Allah ya yarda. Dan na san a da Malama Samira akwai waɗanda su da katuwar tabarma suke zuwa masallaci, ba don komai ba, saboda su tattaro yara, ba a jiran ma sai ka ɗauko wani abin sallah, a zuwa shimfiɗa ku zauna. In aka idar da sallar, in mutumin yana da ɗin hali, yar gyaɗa, ya alawa ya siya, sai a ɗan rarraba musu a kan tabarman nan a zauna a wata ƴar ƙaramar walima. Gobe da ka ce to a tafi masallaci biyo ka To kin ga irin wannan ɗin su ya kamata a ɗabbaka.
za a fito, haka ne.
Duk ɗabi'u ne na da da ake kyautata zamantakewa da addini, to an bar su yanzu, su ne babban matsalar mu da take damun mu. To na ga lokacin namu kamar ya gabato, to amma Malama Samira bari dan ƙara tunasar da 'yan uwa mata. Kamar misali Malama Samira, idan muka ɗauki azkar awa 24 na manzo sallallahu alaihi wasallama, shine azkar da ake faɗa ɗin nan. Awa 24 da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ware mana, awa 24 nan ba ita ce kwana da wunin mu ba. To duk a cikin kowace awa kana da abin da za ka yi wa kanka na kusanci da Ubangiji da korar shaidan da nemo rahama. To ƙara tunasar da iyaye mata nake, kada ki dogara ɗanki ya je islamiyya a can zai koyo komai. Da wure ki bibiya. Ko biki iya larabci ba, in kika biyo mu a cikin shirin Inuwar Mata za a faɗa miki yadda azkar yake da Hausa. Ki riƙe shi. Yanzu kamar yau mu fara, mun gama da wunin yau, mu ɗauka yau da daddare in zaki kwanta hajiya, ‘Ya'yanki duk sun kwanta bacci, ki tabbatar kin karkaɗe musu shimfiɗa, kin haska inda duhu. Duk yana cikin awa 24 shugaba sallallahu alaihi wasallama. Sai kin karkaɗe shimfiɗar da za su kwanta kin haska, shine ka'ida ta musulunci. Kar ka zo kwanciya kawai ka turbuɗe akan shimfiɗa baka karkaɗe ba, to inda wani abu komai ya maka kai kaso. Amma yayin da ka haska, ka idan ka ya gane maka baka da wani mai cutar da kai, sai kuma ka kaɗe shimfiɗar, inda ɗan ƙarami ma ka karkaɗe shi, to kin ga ka fara aiki na farko da addini ya ce ki. Ko shimfiɗar ki luwai luwai ce ki, wannan ɗan kaɗewar sunna ce.
Saboda lokaci.
Saboda lokaci ba. To kin ga sannan kika zuba yaran suka kwanta, zaki musu addu'a. In biki san ka'idojin na awa 24 ba, abin duk da Allah ya hore miki na daga Alkur'ani, yi musu addu'a, ki shafa musu Kin bar wa Allah. Sannan ke kanki in zaki kwanta, ki yi addu'ar, ke ma ki shafa wa kanki. Kin ga kin gama da daren yau, kin yi kwabarin komai na daren yau. Gari na wayewa, yaran kowa na tashi, fara nuna masa addu'ar tashi daga bacci. Ko da Hausa ne, Allah na gode maka da ka kashe ni kuma ka raya ni a cikin ikonka a daidai wannan lokaci, shine fassararta daga Larabci.
Lokaci dai ya riga ya
Yawa, to irin wannan idan ke ce Allah ya nufe ki farka a cikin dare, kina farkawa zaki kira Ubangiji ne, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim, ta wadatar miki. To in har kina wannan bacci, ba kowane likita ne zai iya baki maganin baccin da ya wuce wannan ba. Bacci mai lafiya, ba mafarki, ba tashin hankali, ba ɗan ke tashi yana firgita yana zabura bayan da zaki da shi. Ki fara riƙe wa'annan, ki ga ikon Allah. Insha Allah rana ita za mu haɗu, za a ɗora a sauran da yadda Allah ya Samira.
To Allah ya nuna mana wata juma'ar cikin ƙoshin lafiya. A madadin Balaraba Salisu Kabara, Samira Adnan nake cewa a yi juma'a lafiya. Wassalamu alaikum.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.